Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa ci gaban labarinmu Bintoto kashi na 7. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, don Allah ka danna mana subscribe, like, share, sannan kuma ka danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. La Bintoto ta ce tana washe baki, da sauri ta ƙarasa inda yake, zaman 'yan bori ta yi kusa da jelar macijin. Hannu biyu ta sa ta cakumo jelar, sai kuma ta saki ta dinga shafawa. Idanunsa ya zuba mata, ita ko a jikinta. Ƙarshe ma hayewa ta yi saman jelar ta zauna. Yatsarta ta saka ta latsa fatar, kai Yasin da taushi, ta faɗa tana sakin dariyar jin daɗi. Kallonta kawai yake da idanunsa, wani ikon Allah duk ɗacin ran da yake ji ne neme sa ya rasa, sai ma wani nishaɗi yake ji a ransa. Laulaye ta ya ɗaga jelar sama, ya zama ƙafafun Bintoto na lilo sama. Honi ta faɗa cikin shagwaɓa. Matso ta ya daddashi har suna jiyo numfashin juna, har kuma lokacin yana lawaye da ita. Hannunta ta sa ta rungume shi. Hakan ya sa ya zare jelarsa. Hannunsa ya ɗago ya zagaye bayanta, ya shiga sauke ajiyar zuciya a jere. Ita ma lamo ta yi tana sauraron bugun zuciyarta. Ajiyar zuciya Abba da ke kallon komai yayi, yana jin ya samu sassauci a ransa. Ya yi kuma mamakin ganin abin da ya faru tsakanin Bintoto da Tajo. Idan ransa ya ɓaci har ya zama rabi mutum rabi maciji, babu wanda yake iya zuwa kusa da shi. Ja musu ƙofar ya sauka ƙasa. Kai tsaye ɗakin Gwaggo ya shiga. Bayan ta ba su izinin shigowa, lafiya ƙarami na ga kamar kana cikin damuwa. Lafiya ƙalau Gwaggo, sai dai Tajo ne. Nan ya kwashe komai ya sanar da ita. Yo Allah na tuba ƙarami, jika na mai zai yi da wannan yarinyar kamar wacce aka tsamo daga rami, mai ido tsakarka. Ai ko da shi ya ce zai aure ta Yasin sai inda ƙarfi na ya ƙare, kuma na riga da na yi masa mata. Gwaggo ta ƙara magana tana tauna goron ta da ta gutsura. Sun tattauna maganganu sosai shi da Gwaggo. Sai da aka kira sallar isha ya mata sallama ya koma fat ɗinsa. Arwalla ya fita masallaci. Da dare Abba ya kira Mami, ya gaya mata yadda suka yi da Tajo, sannan ya ce a bar magana, muddin ba shi Tajon ya ce yana son aurenta. Baƙin ciki ya kama Mami amma sai ta wayance ta ce, ai Tajo namiji ne kuma babu yadda za a yi masa auren dole. Zan gaya ma ita Jidda da Shafa duk abin da ke faruwa. In ya so sai ta ci gaba da zama nan gidan. Idan Allah ya kaddara akwai aure tsakaninsu suka daidaita kansu shikenan. Cikin gamsuwa Abba ya ce to shikenan. Ai nan ma gida ne, saboda haka ta yi zamanta har mu ga abin da Allah zai yi. Bacci ya ɗauke su su duka, kuma har lokacin Tajo na rungume da ita. Ɗan motsawa ta yi za ta gyara kwanciyarta, ƙara matse ta yi jikinsa. Hakan ya sa ta buɗe idanunta. Fuskarsa ta kalla ta ga sai baccinsa yake hankali kwance. Kanta ta kwanta a ƙirjinsa, babu jimawa wani bacci ya gaba da ita. Bacci sosai suka sha, sai ƙarfe 3 na dare Tajo ya tashi. Yana buɗe idanunsa suka sauka akan fuskarta. Ya shiga ƙare mata kallo sosai, har bai san sanda ya kai hannunsa ya shafa gefen fuskarta ba. A hankali ya tashi zaune da ita a jikinsa, ya ɗaga hannunsa da suka dawo daidai ya kalli ƙafarsa. Cikin mamaki yake kallon tsaleliyar ƙafarsa fara tas mai masifar kyau. Idan ya zama maciji wani lokaci sai ya kwana 2 kafin ya dawo daidai. Yanzu kuma ko kwana ɗaya bai yi ba sai abin ya bashi mamaki. Kallon agogon da ke manne da bangon falon ya yi. Ƙarfe 3:12 na dare, tashi ya yi tsaye Bintoto riƙe a hannunsa. Ɗakinsa ya shiga ya kwantar da ita kan gado ya ja bargo ya rufa mata. Bayi ya shiga ya wanka sannan ya ɗauro arwalla ya fito. Sallar magariba da isha ya yi sannan ya shafa'i da wuturi. Bayan ya gama ya zauna ya yi zikiri, ya tashi ya yi sallar nafila. Ya so ya jira asuba amma jikinsa babu ƙarfi, gashi yana jin bacci sosai. Saman gado ya haura ya yi addu'ar bacci, ya shafa ita ma Bintoto ya shafa mata. Juya mata baya ya babu jimawa bacci ya yi gaba da shi. Sai dai baccin bai je ko ina ba Bintoto ta mulmulo ta rungume shi ta baya. Juyowa ya suna fuskantar juna, da haka bacci ɓarawo ya sace sa. Washe gari, ƙarfe 8 na safe, Umar ya kai ta makaranta. Sanadin makarar da suka yi ba su tashi da wuri ba, bayan wata ɗaya. Abubuwa da dama sun faru ciki har da ci gaba a gefen karatun Bintoto. Ta sake haske da sheƙi, shaƙuwa sosai ta shiga tsakaninta da Tajo. Duk da har yanzu baya mata magana sai ya ga dama, duk surutun da take masa sai dai ya yi ta kallonta ta ƙasan ido. Kuma tun ranar har yanzu bai sake zama maciji ba. Duk da ta yi ta yi masa magiya akan ya zama ko da sau ɗaya ne ta gani. Wani lokaci har laɓe take masa, ta shiga fat ɗinsa tana leƙawa, wai ko ya zama macijin ba ta da labari. Bintu wallahi sabon malamin nan ba shi da imani, kalli bulalar da ya mun jiya, har yau zafi take mun. Fatima Abubakar ta faɗa tana nuna mata hannunta. Yasin sai na rama dan bai daki banza ba. Bintoto ta ce tana tuna bulala ukun da ya mata jiya, dan kawai an rubuta sunanta cikin masu surutu. Wani murmushi ta saki tana kallon abin da ta ciro a jakarta. Sassauta murya ta ta kalli Hamda da ke gefenta ta ce, yau muna da shi ko? Ita ma Hamda murya ta yi ƙasa-ƙasa ta ce, eh, yanzu ma zai shigo. Tun lokacin da suka yi faɗan nan suka ƙulla abota da Hamda, mafi yawan 'yan kilas ɗin sun girme ta.
Amma ita ce boss a cikinsu, sai abin da ta ce. Idan ba haka ba jikinka ya gaya maka. Dan duk wanda ta daka ta daki banza, shi yasa su ma suka kama kansu. "Good morning, sir." Suka haɗa baki suka gaida shi. Teacher Sunday kwafa ne. TP ya zo makarantar. Teacher Sunday baƙin mugu ne, da wuya ya shiga aji har ya fita bai daki yara ba. Shi yasa duk wanda yake koyarwa ba sa son shi. Gashi suna bala'in tsoronsa. Cikin takama da jin shi wani ne ya amsa. Ya ba su damar zama. Cikin nutsuwar da ta aro ta tashi za ta goge allo. Teacher Sunday ya ba wa allon baya yana duba littafin hannunsa. Ita kuma ta haura saman dakali ta ɗauki dasta ta fara goge allon kamar abin arziki. Cikin sauri ta buɗe ledar hannunta, sai da ta saita daidai wuyansa ta hura masa abin da ke cikin ledar. Da yake ƙananan kaya ya sa, tuni iska ta taimaka wa garin ya shige cikin jikinsa. Jidda: "Mom, na yi duk yanda zan yi, amma wallahi ko kallo ban ishe shi ba. Kawai dai ki koma gurin malamin nan ya sake gwadawa ya gani ko za a dace. Yauwa, ai shi ne ya masa aiki da yana yaro ko?" Murmushi Mom ta sauke ta ce, "Eh, gurinsa Yaya Turai ta masa aikin. Amma ko shi tare da taimakon mai gidansa ne, shi kuma ya rasu." Tabɗijan. Mom, amma to yanzu haka zai ta zama kenan har abada? Jidda ta tambaya cikin mamaki. A'a, akwai makaran aikin. Ni yanzu ban ma san ya zan yi ba. Kuma ko da wancan asirin ya kama shi yana yaro ne. Yanzu kuma kin ji abin da boka ya ce. Ya ce babu asirin da zai ƙara kama shi sai idan dama can Allah ya ƙaddara hakan. Cikin takaici Jidda ta ce, "Shikenan, ni zan san abin yi." Tana ƙara magana ta ɗauki key ɗin motar ta fice. Harabar gidan ta fito tana ƙoƙarin shiga mota. Ta ga motar mahaifinta, ranta a ɓace yake. Don haka ta shiga ta tashi motar ta fice. Kiran Munir ne ya shigo wayarta. Bata ɗaga ba sai ta sauya hanya. Gidan shaƙatawarsa ta nufa. Tafiya kaɗan ta kai ta haɗaɗɗen gidan. Cikin falo ta shiga. Bayan ta motar ta waje gurin adana motoci. Zaune ta same sa kan kujera, daga shi sai gajeren wando. Yana ganin ta ya taso yana lasar baki. "Wa ya ɓata ran zuma na?" Ya tambaya yana rungumo ta. Murmushin yaƙi ta yi, ta sa hannu tana shafa bayansa. Cikin muryar jan hankali ta ce, "Hubby, I miss you." "I miss you too, Hayati." Ya ƙara maganar a kunnenta. Sake ƙanƙame shi ta yi jin yadda gashin jikinta ya miƙe. Tana son Munir saboda ya iya sarrafa mace. Shi yasa ta fi ji da shi duk cikin mazan da take mu'amala da su. Sukutun ya saba ta a kafaɗa suka zauna kan kujera. Makaranta. Yana cikin rubutu ya ji wuyansa na ɗan ƙaiƙayi. Ya saka hannu ya sosa, sai dai maimakon abu ya lafa sai ya sake gaba. Cikin sauri ya fara karkaɗa rigarsa. A tunaninsa wani ƙwaro mai ƙaiƙayi ne ya shigar masa riga. Yanda yake karkaɗa rigar ya sa ragowar garin ƙara samun damar shiga jikinsa da kyau. Cikin ƙarfin hali ya kalli ɗaliban da duk suka zuba mishi idanu. Ganin haka sai ya matse ya ci gaba da rubutu. Wata zabura ya yi da ƙarfi jin wata azabar ƙaiƙayi. "Jesus," ya faɗa da ƙarfi yana sosa bayansa. Tun yana ganin da sauƙi har azaba ta kai masa ko'ina. Wata zabura ya yi tusa ta ƙwace masa mai masifar ƙara, har wani ɓurɓur take fitarwa. Nan take 'yan ajin suka kwashe da dariya. Cikin shaƙiyanci Bintoto ta ce, "Yasin, tusar nan ta tica a fusace take." Dariyar da suke yi ta janyo hankalin ɗaliban SS2B. Wasu suka dinga leƙawa ta taga suna ta dariya, wasu har da shiga aji suke. Dama suna da haushinsa saboda yanda yake dukansu, don haka babu wanda ya ji tausayinsa. Wasu cewa ma suke Allah ne ya fidda musu haƙƙinsu. "A sosa, a sosa, ku sosa wa tica bayansa, amma a sa soson ƙarfe." Bintoto ta fara masa waƙar a sosa, ɗalibai na amshi. Shi ko babu abin da yake bayan sosa jikinsa, yana goga bayansa da gini. Ganin abin ya masa yawa, cikin fitar hayyaci ya cire rigarsa. Cikin ihu yake kiran "Jesus, oh my goodness, Jesus." Tita, ka ce wayyo Allah, wayyo Allah na. Yasin, ƙaiƙayin zai daina. Kamar mai jiran umarni ya fara maimaita kalmar, sai ya yi gaba ya yi baya, yana kiran wayyo Allah, wayyo Allah na, wayyo Allah na, wayyo Allah na. Bintoto ta ce da ƙarfi 'yan ajin na mata amshi, wasu na ta dariya, wasu daga ciki kuma ya fara ba su tausayi. Kai, me yake faruwa? Sanura ya faɗa yana kallon student ɗin da ke leƙa SS2A. Kafin su bashi ansa, ya jiyo muryar Teacher Sunday yana ihu. In ya ce Jesus, ya sake cewa wayyo Allah na, wayyo Allah na. Da sauri ya shiga ajin, shigarsa ta yi daidai da lokacin da yake ƙoƙarin cire wandonsa. Don yanzu har ƙafafunsa ƙaiƙayi suke masa. Bai ko tsaya tambayar lafiya ba, ya kama sa suka bar ajin. Don ko bai tambaya ba ya san babu lafiya. Motar tana bakin SS2C, kai tsaye mota ya saka sa. Student sai kallo suke suna dariya. Kai, wallahi Bintu taɓa ki masifa ne. Hamda ta faɗa tana sake kwashewa da dariya. Nan suka shiga magana ƙasa-ƙasa suna ta dariya. Bintoto ranta fes, ko ba komai ta rama. Ga Malam Audu nan, ku yi shiru. Fatima Abubakar ta faɗa tana kallon bakin ƙofa. Tambayar su me ya faru da Uncle Sunday. Kamar bata yi komai ba, ta maraice fuska ta ce, Yasin, mu ma ba mu sani ba. Sai dai ko idan yana da mutanen ɓoye, su ne suka sa shi ya cire kayansa yana rawa. Allah sarki, ashe har da masu aljihun baya suna bori. Allah sarki Teacher Sunday, gashi mutumin kirki, duk muna son shi.
Ta ƙara magana tana share hawayen ƙarya. Amin, Allah ya bashi lafiya, 'yan ajin suka haɗa baki suka faɗa. Cikin gamsuwa da maganar Bintoto, Malam Audu ya amsa da amin. Ya tafi ofis ɗin principal ya sanar da shi abin da ya faru. Malama Aisha mai musu Islamic ce ta shigo, bayan ta fita Aunty Blessing mai English ta shigo. Ƙarfe 1 Umar ya zo ɗaukar ta. Suna kan hanya ta ce, "Yaya Umar, Honey yana gida?" Cikin girmamawa ya ce mata, "A'a, yana kamfani." Tura baki ta ce, "To kai ni inda yake." Babu yanda ya iya da ita, dole ya sauya hanya zuwa wacce za ta kai shi kamfani. Suna yin fakin ta fito da sauri. Umar na gaba tana bin shi baya. Haka suka shiga katafaren kamfanin. Duk inda suka wuce ana kallon Bintoto saboda irin kamar da suke da Tajo. Sakataren sa Umar ya tambaya ko yana ciki, ya ba shi ansa da yana ɗakin meeting, suna meeting da wasu abokan kasuwancinsa. "Young madam, bari na kai ki ofis ɗinsa, sai ki jira ya gama aikinsa." Ta ce to. Umar ya buɗe mata ta shiga. Ya rufe ƙofar ofis ɗin, ya nufi gurin bakin ofis ɗin ya zauna. Kallon ofis ɗin take don sosai ya mata kyau. Sai da ta gama kalle-kallenta ta zauna saman doguwar kujera. Cikinta ta shafa ta ce, "Ya sun yunwa nake ji." Idonta ya sauka kan ƙaramar firizar da ke kusa da ita. Ta tashi ta buɗe cikinsa, a cike take da drinks kala-kala, ga kuma kayan fulawa. Rufaida yogurt ta ɗauko da full donut. Komawa ta ta zauna ta fara ci hankali kwance, sai da ta cinye tas ta ƙaro Rufaida fura ta sha ta ƙoshi, sannan ta zauna zaman jiransa. Har kusan minti 21 bai shigo ba. Dan kishingiɗa ta yi, babu ɓata lokaci bacci ya gaba da ita. Shafa, menene mafita? Tunda asiri ya ƙi aiki, kawai mu nemi wata mafitar. Yaya Turai, kwata-kwata kaina ya kulle, amma idan hagu ta ƙi, to mu koma ma dama. Dole mu yi abin da Tajo da kansa zai ce a ɗaura musu aure gudun tonuwar asiri. Ta yaya, Mami? Ta tambaya cikin zaƙuwa. Hajiya Shafa ta yi murmushi ta ce, "Ya kike gani idan Tajo ya kwanta da Baby har ya ratsa ta?" Kai Shafa, kin san wane ne Tajo kuwa? Ko da aure suka yi, bana tunanin zai kusance ta da wuri. A'a, ina baki kina ƙin karɓa, Yaya Turai. Ai ba shi ba, abin da za mu yi ko ubansa aka yi wa sai ya kwanta da ita. Me kike nufi, Mami? Ta tambaya cikin ɗaurewar kai. Maganin tayar da sha'awa zan baki saka masa a abinci. Idan aka sha maganin zai ɗauki minti 30 kafin ya fara aiki. Kin ga kafin nan ya koma ɗakinsa. Cikin sauƙi Baby za ta sa ya kusance ta. Daga nan kuma kin ga dole ya aure ta. Dariyar jin daɗi suka fashe da ita. Shafa, shi yasa nake son ki wallahi. Yaya Turai, ni ɗin ba ta wasa ba ce. Ai na ga alama, ‘yar uwa. Cikin gajiya ya shiga ofis ɗinsa, bakinsa ɗauke da sallama. Duk da ya san babu kowa a ciki, amma ɗabi'arsa ce. Ko da babu kowa ɗakinsa ko ofis ɗinsa, muddin zai shiga sai ya yi sallama. Key ya sa ya rufe ƙofar don baya son a takura masa. Kuma ya ja kunnen sakatarensa duk wanda ya je neman sa kar a bari ya shiga. Gurin firiza ya ƙarasa ya ciro ruwan gora. Ɓalle murfin ya fara sha, sai da ya shanye tas ya sauke gorar. Ɗaga idon da zai ya ci karo da kyakkyawar fuskarta. Bacci take hankali kwance. Ajiyar zuciya ya sauke, takawa ya har inda take, zama ya gefenta. Cikin gigin bacci ta mulmulo, cikin azama ya taro ta daga faɗuwar da take shirin yi. Jin ta a jikin mutum ya sa ta rungume sa tana ci gaba da baccinta. Gyara mata kwanciyar yayi, kan tana saman ƙafarsa. Shiru ya zuba ma fuskar ta idanu, musamman bakinta mai azabar kyau. Hannunsa ya sa yana shafa tattausan leɓenta. Cikin baccin ta buɗe baki, yatsansa ɗaya ya shiga ciki. Idanunsa ya zaro waje yana ƙifƙif da su. Yana sauraron azabar da ke shigarsa. Ita ko baccinta kawai take, bata ma san ta cije masa hannu ba. Kuma har lokacin yatsan na nan ta cije da haƙoranta. Jan hannunsa ya kaɗan da nufin janyewa, amma sai ta ƙara kaimi tana sake riƙewa da haƙoranta. Yayi yana kallon ta, gashi baya so ya tashe ta bacci. Yana cikin tunanin yadda zai yi ya cire hannunsa ba tare da ya katse mata baccin ba. Ya ga ta buɗe baki, kafin ta sake rufewa ya azamar zare yatsansa, yana sauke ajiyar zuciya. Ganin lokacin sallah azahar ya yi kuma bata tashi ba, ya sauke ta daga jikinsa. Kanta ya ɗaura kan filo ya shiga bayin da ke cikin ofis ɗin. Bai jima ba ya fito bayan ya ɗauro arwalla. Fita ya yi zuwa masallaci da ke cikin kamfanin, shi ya bayar da sallah kamar yadda ya saba muddin yana nan. Har ya dawo bata farka ba, zama ya kan kujerarsa ya fara aiki a kwamfuta. Kusan mintuna 40 ya rufe kwamfutar. Wayarsa ya ɗauka ya sa aljihun wandonsa. Cikin takunsa na isa da ƙasaita ya ƙarasa inda Bintoto ke kwance tana sharar bacci. Farin hannunsa mai masifar kyau ya saka ya ɗauke ta, kwantar da ita ya kan kafaɗarsa. Yana fita Umar ya gaida sa, ya bi bayansa suka fita. Duk inda suka wuce ma'aikata ke faman gaida sa. Wata haɗaɗɗiyar mota Umar ya buɗe masa. Shiga yayi, har lokacin tana riƙe a jikinsa. Mota biyar gaba, biyar baya, tasu tsakiya. Sai motoci biyu da ke cike da sojoji suka bi bayansu. Jiniyar da motocin ke yi ya tashi Bintoto. Tana buɗe idanunta suka sauka kan kyakkyawar fuskar shi. Honey, ta kira sa tana tura baki. Ya aka yi? Ya ce yana shafa gefen fuskarta. Cikin shagwaɓa ta ce, "To ba ina ta jiran ka ba har na yi bacci baka zo ba." Honey, Honey, ta kira sa da ɗan ƙarfi har sai da ya rufe idanunsa.
Ganin tana ta kiransa ya yi shiru yana kallon ta. Mai tsada, za ki fasa min kunne ne. Ya ƙara magana yana ɗaga mata gira. To ba kai ba ne ina magana kai min shiru? Ta ƙara magana tana tura masa baki. Murmushi yayi ya saka hannu yana shafa pink ɗin leɓenta. Ita kuma ta yi kasafai tana kallon sa ganin yayi dariya. Washe baki ta ce, "Honey, dama wai ka iya dariya?" Ba ƙaramar dariya maganar ta bashi, sai kawai ya lakace mata hanci yana murmushi. Umar da ke satan kallon su yayi murmushi, ɗagowar da zai yi suka haɗa ido da Tajo. Ta miron da ke motar, yayi ƙasa da kansa yana shafa sumarsa. "Honey, ka san me ya faru yau a makaranta?" Ta ce tana wasa da sumar da ta sauko har kan kafaɗunsa. Kansa ya girgiza mata alamun a'a. Labarin abin da ta yi wa Teacher Sunday ta basa. Umar ya shiga dariya a ɓoye. Labarin akwai ban dariya, amma dariya ba ɗabi'arsa ba ce. Daurewa ya buɗe bakinsa ya fara mata faɗa akan abin da ta yi. Kuma ya ce ta bashi abin da ta saka ma malamin. Tana tura baki a ranta tana cewa da ta san faɗa zai mata ba za ta gaya masa ba. Ganin yana kallon ta tace, "Yasin, ni duka na saka masa. Dama ragowar wanda na sawa su mai." Saurin toshe bakinta ta yi ganin za ta ja ma kanta wani faɗa. Kansa kawai ya girgiza. Da suka isa gida ma fita ta yi ta tafi ba tare da ta jira sa ko ta ce ya goya ta ba kamar yadda ta saba. Bin ta da kallo a ransa ya ce, "Wai fushi ta yi?" "Eh, fushi ta yi dan na mata faɗa," ya ba wa kansa ansar tambayar. Zaune ta samu duk mutanen gidan a babban falo suna fira har da Jidda. Gwaggo ma tana zaune tana cin waina wadda Bilkisu ta soya mata don ta ce ba ta jin daɗin bakinta. Ɗakin su ta wuce kai tsaye ba tare da ta kula kowa ba. Babu shiri Gwaggo ta bi bayanta tana sababin faɗa. Cikin faɗan ta ce, "Bintoton Gwaggo, zo gaya min waye ya taɓa ki. Au, fushi kika yi? Zo ɗiyar Gwaggo, zo ki gaya min wanne ɗan rashin darajar ne ya taɓa ki." Kwance ta same ta kan gado sai tura baki take, ita a dole fushi take tunda an mata faɗa. Lallashin ta Gwaggo ta yi har ta gaya mata abin da ya faru. Ta yi shiru, ita kanta ta san abin da ta yi bata kyauta ba. Amma da yake bata son ɓacin ranta sai ta fara rarrashin ta har sai da ranta ya yi fari. "Gwaggo, ban yi sallah ba, ki min wanka sai na yi." Gwaggo ta amsa da to tana kallon ta cike da su. Bayi suka shiga ta cire kayan makarantarta. Ya yi saura daga ita sai pant fari. "Adda, me ya sami ɗiyar Gwaggo? Na ga tana fushi?" Bilkisu ta tambaya tana kallon ɗakin su Gwaggo. "Ina ga faɗa ta yi a school, bari ta huce sai na ji." Mami ta taɓe baki, Jidda kan aranta cewa take shegiyar yarinya kawai. Bakinsa ɗauke da sallama ya shigo falon. Umar na bayansa. "Big brother, sannu da zuwa." Suka haɗa baki suka gaida sa. Ya ansa cikin sakin fuska. "Barka da rana, Mami." Yace yana ƙoƙarin zama kusa da Usman. "Barka dai Tajuddin. Ya aikin?" Mami tace tana murmushi. "Alhamdulillah," ya ce a taƙaice. "Yaya Taj, barka da dawowa. Ya gajiyar aiki?" Jidda ta faɗa cikin iyayi har sai da su Maimuna suka kalle ta da mamaki. "Lafiya," ya ce a taƙaice. Kallon Umar da ke tsaye gefen sa yayi, ya miƙa masa hannu, shi kuma ya bashi kwamfuta da wasu takardu. Fita ya zuwa sashin ma'aikata. Ya jima zaune ko za ta fito amma ya ji shiru. Yana ƙoƙarin tashi ya tafi part ɗinsa. Suka ji ihun Bintoto tana kiran ta mutu ta lalace, cikinta ya fashe. Bai san lokacin da ya hanyar ɗakin ba. Yana gaba, Maimuna na bin bayansa ita da Bilkisu. "Wayyo wayyo ni Gwaggo, jini, wayyo ni, wayyo kaina, Yasin, na ji hanjina na zubewa ƙasa." "Ki yi shiru Bintoto, ba cikin ki ne ya fashe ba, jinin al'ada ne." Gwaggo ta faɗa tana ƙoƙarin kama Bintoto da ke birgima ƙasa. Ganin ba sa ɗakin ya shiga ban ɗaki kansa tsaye. Yana shiga idonsa ya sauka kan jinin da ke malale tsakar bayin kamar an yanka bijimin sa. Ƙirjinsa na dokawa ya ƙarasa inda take kwance tana kuka. Tana ganin sa ta rungume sa tana ci gaba da kukanta. "Honey," ta kira sa cikin muryar kuka. Kallonta ya idanunsa har sun kaɗa sun yi jajir. Ta buɗe baki ta yi magana kenan cikinta da ke azabar ciwo ya murɗa da ƙarfi. Hakan ya sa ta ƙanƙame sa. Kafin kuma ya ji jikinta ya saki, tabbacin suma ta yi. Cikin tashin hankali ya saka hannu ya ja tawul ya rufa mata jiki. Ficewa ya da ita hannunsa, Gwaggo da ke matsar hawaye ta bi bayansa. Su Maimuna ma hankalinsu a tashe suka bi bayansu, duk da sun gane girma ne ya zo mata. Kafin Gwaggo ta cin masa, tuni ya shiga mota, Amir ya ja suka fice a guje. Wata asibitin kuɗi suka tafi, cikin azama Dr. Azima ta fara bata taimakon gaggawa. Allurar ciwon mara ta mata, sannan ta saka mata ƙarin ruwa, sai da ta gyara mata jikinta, sannan ta farka daga suman da ta yi, ta koma bacci, saboda alluran na saka bacci sosai. Tajo Dr. Azima ta buƙaci gani ofis ɗinta, bayan sun gaisa ta fara magana kamar haka. "Ranka shi daɗe, kar ka damu, ba wani abu ba ne, girma ne ya zo mata. Kuma dama akwai macen da take fara al'ada da ciwon mara, wata kuma lafiya ƙalau take farawa. Daga baya ciwon mara ke zuwa, wata ma ba ta yin sa. Ita ma wataƙila daga wannan ba za ta sake yin mai tsanani ba. Idan kuma ta sake yin sa haka, sai a dawo asibiti, likitoci su ɗaura ta akan maganin da suka dace." Ajiyar zuciya ya sauke yana jin ya samu sauƙi a zuciyarsa. Magana ya fara a hankali.
Idan ta farka ciwon zai daina kuwa? Ya yi magana kamar baya so. Dr. Azima ta yi murmushi ta ce, "Eh, haka ake fata." Sallama ya mata ya nufi ɗakin da aka kwantar da Bintoto. Yana ƙoƙarin shiga ya ga su Gwaggo. Ta je a jikin nata. Gwaggo ta faɗa cikin ruɗewa. Maimakon ya bata ansa, sai ya nuna mata ɗakin da hannunsa. Da ba ɗiyar Gwaggo bace kwance a asibiti, babu shakka sai ta soke masa kwandon masifa, amma sai ta ja tsaki ta shige ɗakin. Bacci sosai ta sha, sai cikin dare ta farka. Cikin ikon Allah bata farka da ciwon marar ba. Gwaggo da Maimuna suka kwana da ita, ko da ta farka Gwaggo ta yi bacci. Maimuna kaɗai ce zaune kusa da ita. Sannu Bintu, kin farka? Adda Maimuna, in ce dai an samu nasarar tattara min hanjina sun koma mazauninsu. Ta ƙara magana tana shafa cikinta. Maimuna bata san lokacin da ta fashe da dariya ba. Cikin dariya ta ce, "Bintu, wa ya gaya miki cikin ki ne ya fashe bare har kayan ciki su zube?" Yo Adda Yasin, na ga burbushin suye ko hanta ce cikin jinin ɗazu. Ta ƙara maganar tana lalaba cikinta ta ji ta inda aka yi ɗinki.